Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tashar tamu mai tarin albarka. Insha Allahu a yau zan nuna muku wani application mai matuƙar amfani na editing ɗin hoto. Ma'ana in kana da buƙatar wato application wanda yake za ka iya gyara hotonka ya kasance mai kyau wanda zai ba mutane sha'awa matuƙa. So kar ka samu damuwa, ga wani application mai matuƙar amfani na gano maku, ma'ana na samo maku wanda zai matuƙar amfana da ku. Saboda haka shi wannan application za ka ma iya amfani da shi domin ka ƙirƙiri ma thumbnail na abin da ya shafi wato channel ɗinka na YouTube ko kuma na Facebook ɗinka in kana da Facebook page. Sannan kuma idan dai kana da wasu social media sosai dai, to za ka iya amfani da wannan application domin ka ƙirƙiri thumbnail da dai sauransu. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin wannan shirin kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kafin dai mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko a tashar mu, kai ƙoƙari ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So shi wannan application shine ake kira da Foolish. So za ka je a Play Store ka yi downloading ɗin shi, ma'ana ka rubuta Foolish, ma'ana Foolish, sannan ka sauke shi a zuwa wayanka. So bayan ka sauke shi zuwa wayarka, sai ka je ka buɗe shi kamar haka. So bayan ka buɗe shi, zai nuna maka fuska ga nan kamar haka. Idan ya nuna maka fuska kamar haka, so kaga da daidai wajen inda aka rubuta hoto ɗin nan, ma'ana kai selecting ɗin hoton da kake son ka je ka yi editing ɗin shi. So sai ka je ka yi selecting ɗin hoton da kake so. So bari mu je mu ɗauko wani wato hoto wanda bai ɗauke da komi, ma'ana wanda yake empty ne. Misali, so bari mu yi clicking ɗin wannan hoton mu gani, wanda kun ga ga nan bai ɗauke da komi yanzu. Ok, bari mu sake dai ɗaukar wani wanda zai daidai da tsarin da muke so. Ok, bari mu ɗauki wannan hoton shi ma. Ok, so in kuka lura za ku ga cewa wannan wato da wannan farin wato hoton za ka iya amfani da shi domin ka ƙirƙiri thumbnail mai kyan gaske wanda zai ba mutane sha'awa a YouTube channel ɗinka. So saboda haka wannan application ɗin ma da kuke gani, dukkan shi mafi yawanci za ku ga cewa ni da shi nake ma amfani domin ƙirƙirar wato thumbnail a channel ɗita ta YouTube. Yana da matuƙar amfani, yana da features da dama matuƙa sosai. Za ku ga idan kuka lura daga ƙasan nan, za ku ga wuri ne na gyaggyara shi hoton da sauransu. Sannan kuma idan kana so, ma'ana ka yi adding text, ga ya nan. In kana son ka danna sticker da blur ɗin nan, ga ya nan, da kuma remove BG, ga ya nan dai, da effect da beauty da beautify, sai add just, duk ga yana. Yana da features da dama wanda za su kai wato hoton ka zuwa babban mataki wanda mutane za su yi matuƙar sha'awan shi. Misali, sannan kuma yana da wani tsari da ake ce ma copy text. Misali yanzu bari in rubuta wani text kamar haka, misali ne yanzu, misali sai in danna OK. So in kuka lura za ku ga akwai inda aka sa keyword ɗin, ma'ana in zan yi editing ɗin shi. Sannan akwai inda aka sa font, ma'ana yanayin tsarin kalar rubutun. Gashi nan za ku ga duk ga kalar rubutun nan, ga kuma kala ɗin shi ga nan. Idan kana son ka canza mai kala, ga nan da sauransu. Yana da kaloli da dama matuƙa. So kun gani, ga nan yana da kaloli masu matuƙar ban sha'awa. Sannan kuma ga border shi ma. Wato kana dai iya amfani da wannan application domin ka kai ga wato hoton ka zuwa babban mataki gaskiya matuƙa. Sannan yana da wani tsari da ake ce ma copy text. Kun ga ga nan mai kyau, kun gani. So yana da waɗannan tsare-tsaren matuƙa. Saboda haka lokaci ba zai ba mu damar mu bayanin shi ba dalla-dalla. Sannan idan kuka lura za ku ga, bari in nuna muku wasu daga cikin wato thumbnail ɗin da na ƙirƙira da shi wannan application na. Misali bari in sa discard. So bari in nemo application ɗin da na yi amfani da su. So in kuka lura za ku ga a jikin channel ɗita. Ok, bari in dawo baya in koma gallery don in nuna muku thumbnail ɗin da na ƙirƙira da shi wannan Foolish application ɗin.
Ok, so in kuka lura duk kun gan su nan wuraren. Dukkan waɗannan application ɗin, ma'ana waɗannan hotunan, za ku ga cewa dukkansu na ƙirƙire su da wannan wato application ɗin na Polish ɗin nan. So kun ga duk gasu nan, dukkansu kun gani already, kun ga duk gasu nan. So dukkansu na ƙirƙire su ne da wannan application ɗin na abun nan. Kuma in kuka lura za ku ga cewa ina aiki da shi ne a channel ɗita. So wannan shine hanyar da za ka bi domin ka samu wato application mai matuƙar kyau wanda zai kai ga hotonka, ka gyara hotonka wanda zai matuƙar burge mutane. So haka za ka bi domin ka sauke, ma'ana ka dai gyara hotonka in kana aiki da duk wani irin wato social media, ya kasance ko kana aiki da Facebook ko WhatsApp haka dai da sauransu. Kana so ka burge mutanenku ko kuma mutanenka, so za ka iya amfani da wannan application domin ka burge mutanenka da shi matuƙa sosai. Mun gode. Da fatan wannan shirin namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Da fatan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu da ku. Muna godiya, ƙarshen shirin namu kenan.